TV 3 na muku barka da sallah karama ya 'yan uwa musulman duniya. Afirka TV 3 na muku barka da sallah karama ya 'yan uwa musulman duniya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ƴan uwa masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci inda muke ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu na barka da sallah. Muna fatan dai ana cikin ƙoshin lafiya, sannan kuma ana ci gaba da bukukuwan sallah lami lafiya a duk inda kuke a faɗin duniyan nan. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka sani, wannan shiri na wannan lokacin yakan gayyato manya-manyan malamai, musamman ma wanda kuka yi ganin su a cikin wannan gidan talabijin na Africa TV a cikin Ramadan, wanda suka ba da gudunmuwa sosai har zuwa ƙarshen wannan watan Ramadan, saboda mu gayyato su mu ji kaɗan daga cikin tarihin rayuwarsu da kuma irin gwagwarmaya da suka sha wajen neman ilimi da kuma rayuwa ta yau da kullum. Yan uwa masu kallo da sauraro, kafin mu ci gaba dai muna ba ku haƙuri akan lattin da muka yi saboda yanayin abubuwa wanda sau da yawan lokaci idan ka shirya abu, wani abu yakan zo maka wasan wanda zai sa ba za ka samu abun da kake so ba a lokacin da haka muna ba ku haƙuri. Amma bi idnillahi gashi Allah ya sake Allah ya ƙaddara mun zo. Don haka sai ku kasance a gaban akwatin talabijin ɗinku saboda jin inda muka tsaya a jiya a cikin wannan shiri. Ina ƙara tunatarwa masu kallo, takan yi wa'ansu ba samu su kalli shirin jiya ba. Ina tare da manya-manyan baƙi. A hannun dama na ina tare da Malam Abubakar Muhammad Samina kai a wuri. Malam, muna sake da marhabin da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sannan kuma ina tare da Barista Muntaka Mahbub. Barista, muna marhabin da kai.
Assalamu alaikum.
Sannan kuma ina tare da Malam Sha'ibu Abubakar Idris. Malam, muna sake da marhabin da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tabi yan uwa masu kallo da sauraro, a irin wannan lokaci na bukukuwan sallah, idan muka zo kafin mu fara shirin namu mukan ba da dama saboda malamai su isar da gaisuwa su zuwa ga 'yan uwansu, abokan arziki a duk inda suke a faɗin duniya. Don haka za mu fara da wannan kafin mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan. Malam Abubakar, sai a duba waɗanda aka manta jiya sai a gaishe su. Na san da ka koma gida ka ce ka ina ma dai da na gaida wani, ai na manta da wani.
Gaskiya.
To dama ta sake samuwa.
To akwai wasu manya-manyan abokanan addini da muke tare da su gida.
Na'am.
Kamar shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna na nan Yawuri.
Na'am.
Wato Alhaji Umar Dudu, ko kuma in ce Dr. Alhaji Umar Dudu. Tare da shi akwai Alhaji Yusuf Koko, akwai Sarkin Musulmi Yawuri, akwai Alhaji Faruku Gungu, akwai Alhaji Haruna Mai Atamfa, akwai Alhaji Abdullahi Maraba, akwai su Malam Musa Ustazu, su Malam Awal Amir, su Malam Sharafuddin. Wayannan duk yan uwa ne. To sai kuma wasu dattijawa irin Wamban Sarkin Yawuri da kuma Baba Bega, wato wani dattijo, wani tsohon ɗan sanda ne da muke gudanar da tahiyar da sha'anin addini tare da su. Da dai sauran yan uwa. Akwai saura ko ina iya in ƙara?
Ka ƙara.
To masha Allah.
Wataƙila ma kana da waɗansu a tsallake irin su Nijar ko Kamaru ko
irin Nijar, ba shakka ina da irin su Malam Faruku Yamai, su Malam Abubakar Konni da ke Maraɗi, su Malam Salisu Garba da ke Difa, irin su Aqilu, su Mustapha, kamar ma dai dattijo Alhaji Rabe dan Caduwa. Duk wayannan ina ganin ya kamata a ce nasa da su da Malam Ismaila nan gidan shi.
To insha Allah muna fatan sun yi sallah.
Allah ya saka da alkhairi, ya karɓe ibadojin mu baki ɗaya.
Amin amin.
Masha Allah.
Bari mu je wajen barista.
Amma ai na dan abin nan. Ban gaida sarakannai na ba. Yana da kyau a ce na gaida sarakannai. Allah ya saka da alkhairi.
Za a iya sake dawowa.
Ba laifi.
Insha Allah sai a
Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
Malam barista.
To ni tun jiya na
Malam barista ne. Amma anta Sudani kamar
tani. Sudani ai ana ai kowa ma Baka ji aka aiko mutane na Sudan ba, suna ta aikowa asbahata Sudan ne khalis.
Khalis.
Suna ta jin daɗi.
Yani tsantsa kenan.
Eh, tsantsa kenan, asbahata Sudan khalis yana ta aiko mutane na Sudan nan, Sudanai.
Masha Allah.
To jiya tuntuni ni gaba ɗaya nake kuɗin goro, bana son in ambaci sunan waɗansu ko ba waɗansu ba. Ina barka da sallah ga duk 'yan uwa da abokan arziki, bayan dama na yi gaisuwa ga matata da 'ya'yana. To da abokan arziki da 'yan uwa da abokan arziki gaba ɗaya wanda suke Najeriya da wanda suke Niger da wanda ma suke Ethiopia. Ina da mutane da yawa a nan Ethiopia.
Masha Allah.
Eh.
Ka zauna kenan, ka zauna.
A'a, ban zauna ba, kaga bare da na zo ma kafin in zo nan ai na yi wajen na jima a Ethiopia. Sannan na taho nan, akwai 'yan uwana a wajen.
Masha Allah.
Aiki amma ne kai su, ba a nan suke da zama ba.
Aiwa, na'am.
So akwai kuma abokan arziki na a nan, duk ina gaida su. Akwai abokan arziki na su ma 'yan uwa ne da suna, akwai wanda yake Mali yana gani na, ya ga jiya ma ya mun magana.
Ah, masha Allah.
Eh, akwai kuma waɗanda suke yawan kallo a Niger da sauransu. To duka dai ni na haɗa gaba ɗaya, bana son ambaci sunan wani kan in manta wani. So duka kowa da kowa, amma abokan arziki da 'yan uwa da abokan arziki na Najeriya da na Niger da na Ethiopia da na Mali.
Ai, duk yadda aka yi.
Da na duniya.
Waɗannan ai ba duk duniya nake da su ba, ai iyaka inda nake da su kenan. Ai nan zan ba ko to shine kawai.
Kai yanzu ka kulle ƙofa ka gama gaba ɗaya kenan.
Eh, ni na gama kowa.
Ko da an sake zagayowa yanzu ba ka
A ko an sake zagayowa dai wannan zan maimaita. Ai kaga tun jiya shi nake ta maimaita. Ni ba zan kama a wani daban ba.
To shukran.
Banda matata da 'ya'yana su ne zan faɗe su kawai a haka a haka a fili, amma sauran jama'a na dunkule su kowa da kowa.
A su ne. Duka dunkule To bari samu na godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Eh.
Malam Shu'aib.
To, bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Amma ina ga manhajin baristan nan fa zai fi zama lahiya. Kar wani ka ambaci wani ka bar wani ya ji baka. Amma dai a mana uzuri saboda haka duk wanda bai ji sunansa ba insha Allah yana ciki. A taƙaice ina ƙara mika gaisuwa ta zuwa ga wato shugaban ƙasa da kuma sauran 'yan uwa da kuma wato sarkin Dutse, na mika masa gaisuwa, da sarkin Gashuwa, da kuma nan Bauchi akwai abokanin aiki na wanda suke tafiyar da senta na haddan hadisi na Afirka gaba ɗaya, wanda akwai ɗan uwa Malam Muhammad Alhadi Yunus, akwai kuma Yahaya, akwai kuma Abu Usman, akwai kuma Khamis, akwai su Bashir da Abdulmalik da kuma Muhammad. Duk waɗannan ina da Isa wato Abdallah, duk ina gaishe su kuma ina masu fatan alkhairi. Akwai kuma yan uwa wanda suke da Majalis Imam Bukhari da muke da shi a nan Bauchi, duk ina mika masu gaisuwa. A cikinsu akwai wato shugabansu Malam Yusha, akwai kuma Malam Ishaq da bai da lafiya, an ce mai yana kwance, Allah ya Ubangiji ta'ala ya bashi lafiya ya yaye masa, da kuma wato sauran yan uwa da abokan arziki a nan Plateau. Na gaida Alhaji Zakariya Idris, wato Idris Zakariya Daru Thaqafa, wannan dattijo, Allah Ubangiji ta'ala ya sanya albarka a rayuwarsa da iyalan gidansa gaba ɗaya, abinda ya kama su Malam Ibrahim, Dr.
Mai Daru Thaqafa. Masha Allah.
Abdulrahman da Abdulaziz da kuma sauran yaran gaba ɗaya, wato 'ya'yan gidansa da iyalan gidansa.
Dr.
Hakan nan Malam Isa, Alhaji Isa Muhammad Isa, accountant ɗin Albayan, ina mika gaisuwa gare shi da iyalansa, da kuma Malam Nazif Yunus da kuma Malam Ismail, da su Abu Ruqayya da kuma Malam Ibrahim Imam da su Malam Munir, Dr. Munir, da Malam Mustapha da su Malam Umar. Duk waɗannan ina gaishe su, da kuma Dr. Abdulrahman Lawal na wato Jama'atu Nasrul Islam. Duk waɗannan ina gaishe su. Can Maiduguri ma ina gaida wato yan uwa a can, akwai daraktan Alkanemi, ina mika gaisuwa zuwa gare shi, Malam Muhammad Sani, da kuma mutanen Almunir, makarantar Almunir, ina gaishe su, ina musu fatan alkhairi, su Muhammad Sanda, ina gaishe su. Hakan nan kuma a Kano dukkan malamanmu su Sheikh Abdulwahab, Dr. Sani Rijiyar Lemu, Dr. Abubakar Birnin Kudu da Abdallah Gadon Kaya, Dr. Abdallah Gadon Kaya, da su duk dai sauran yan uwan da ba a ambaci sunansu ba a Katsina ma haka.
Za mu yi birki a Kano ta kwana.
To bari mu taka birki a nan saboda
Za mu yi transit a nan ta kwana.
Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan, muna godiya sosai kamar yadda muke sallah lafiya, muna fatan su ma haka.
Insha Allah. Insha Allah. Muna fatan dai saƙon ya isa gare su.
Insha Allah.
Da fatan kuma sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Insha Allah. Amin.
Haka ma ita ma dai Africa TV 3 ba za ta manta da Sheikh Abdulaziz Sale a Niger, da fatan ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya, da Dr. Jabir Sani Mai Hula a Sokoto, muna fatan ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya tare da iyalansa. A kuma Africa TV ba za ta manta da Sheikh Nasir Abdulmuhyi, shugaban gudanarwa na Jama'at Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a Jos, muna fatan ya yi sallah a cikin ƙoshin lafiya. Haka kuma za mu manta da Sheikh Abubakar Umar Kandahar, shi ma muna fatan ya sallah cikin ƙoshin lafiya a Kano ta tare a Kano, Najeriya. Haka kuma za mu manta da Malam Abubakar Muhammad Saminaka. Sai malam kana kusa. Da fatan malam ya sallah cikin ƙoshin lafiya. Ai ta ƙarawa duk ni'ima ce da albarka.
Insha Allah.
Hakun ba za mu manta da Sheikh Muhammad Sani Ibrahim Taraba, shi ma muna fatan ya yi sallah a cikin ƙoshin lafiya. Hakun ba za mu manta da Malam Ahmad Musa Abdullah, wanda bara kusan irin wannan lokacin ya kasance tare da mu a cikin wannan shiri, ko in ce shirye-shiryen Ramadan. Hakun ba za mu manta da Malam Zakariya Haruna Jega, shi ma muna fatan ya yi sallah a cikin ƙoshin lafiya tare da iyalansa. Hakun ba za mu manta da Dr. Muhammad Sani Suleiman, shi ma muna fatan ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya, shi ma kusan ba ya kasance tare da mu a cikin irin wannan shiri. Hakun ba za mu manta da Sheikh Ibrahim Zakariya Idris.
Idris Zakariya.
Idris Zakariya, shi ma muna fatan ya sallah cikin ƙoshin lafiya, wanda ya gabatar da shirin Taskar Alkur'ani a cikin wannan wata da ya gabata na Ramadan. Don haka yan masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu dakata na gaishe-gaishe, kuma sai in mun sake samun dama za mu dawo saboda malamai su ƙara gaishe-gaishe. Malam Abubakar Sami na barka.
Malam, masha Allah.
Jiya da aka fara tambayanka akan karatunka sai ka ji daɗi sosai, saboda ka ga cewa wa'an suna ba da labarinka amma ba ta hanyar da ta dace ba.
Gaskiya ne.
Ana samun kurakurai da dama.
Gaskiya ne.
Sannan zai zamanto wannan kamar waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Babu shakka.
A ba mu labarin cewa mahaifinka ɗan boko ne, za ka gan firamare ko za ka je sakandare, kuma ita mahaifiya ta ce a bai kamata ka je yanzu, bari sai ka ɗan Ka ɗan ƙara ƙwari tukuna.
Sannan ya ƙwari ba. Gaskiya ne.
To ana nan dai sai kuma abun ya juya.
Allah ya ƙaddarci abinda dama ya ƙaddarci haka za ta kasance.
Za ka je Zaria karatu.
Zan je Zaria karatu.
Mahaifinka nuna bai ji daɗi.
Eh, saboda yana ganin zan je in yi bara. Shi kama baran ne damuwar shi. Ba karatun ba. Yau a ce zan je in yi bara.
Shi ma'ana yana ganin cewa kai a matsayin ka na ɗan shi.
Eh, bai dace a ce
Bai dace a ce ka je karatu kuma kana bara.
Ina bara ba.
Na'am. To ya kuka gama da shi, ya aka yi yarda ka je makaranta?
wannan shine Da ya yi kuka sai na ce na fasa. Da haka na je na samu abokanan nawa, na sake tuntuɓar su cewa ai ya kamata su fasa tahiyar nan. Sai sun ka ce mini to su ba su da wani zaɓi, iyayen suka tura su da ƙarfi da yaji.
Su barka su su wuce.
Eh, kuma ni ba nisan su bane, don abokanai na ne, duk gidanmu suke kwana kusan mu 10.
Kai ka so tun da kai baka samu zuwa ba, su ma kar
Su ma kar su je. Sun ka ce ina, ai su ma ba suna son zuwa bane, iyayensu ne ka cewa dole sai sun je.
Sun yadda iyayen su tafi. Na'am.
To wannan dai ya sa na sake dawowa kuma na sake gaya ma shi baban nawa, kuma ya sake kuka.
Allah sarki.
Nema na sake kuka, ya ce to yanzu ka je ka bincika ɗayan masu kuɗin. Akwai wani mai kuɗi nan garinmu wanda malamin namu ma ɗan shi ne. To yana da ƙanne da yake zuwa da su. Sai ya ce in je in tambayo, tun da su masu kuɗi ne, nawa za a ba su kuɗi guzuri. To shine na je na bincike shi, sai suka ce kowane za a ba shi fan 25.
A wannan lokaci.
Eh, har kuɗin mota, har guzuri na riƙawa, wanda ba sai an wahala ba. To ni kuma da na zo na gaya mishi, ya ce to zai bani fan 35. Ya kuma bani fan 35, sai abokanan mahaifiyata.
Saboda dai baya son ya ga cewa ka shiga cikin
Eh, kada in shiga cikin matsala. Mahaifiyata kuma ta wadatar da ni da sabulai na wanki, na wanka, mayuka na shafawa, turaruka da wani iri, ƙananan wanduna na alfarma dai, wanda kada dai in je dai in.
Amma bari in dan tambaye ka nan. Ita mahaifiyarka da ta nuna ka ɗan dakata saboda ka ɗan samu ƙwari kafin ka shiga sakandare. Yanzu kuma za ka yi nesa da ita ne. Ya aka yi ita ko?
Eh, sai kuma Ita ma ta yi kuka sosai. Na ɗan yanke nata labarin.
Saboda kada in ci lokaci da yawa.
Na'am.
To ita ma ta yi kuka, ta yi kuka, ta ban shawara in dakata. Kuma sai na dakata, abokanan nawa iyayen su ce wallahi ba dakatawa. Sannan ni buƙata ta bani son su je su bani. Don haka sai ta wafaka, ita ce ta ɗau mataki wajen tattara sabulai, mayuka na shafawa, har ma kaya na sun kai nauyi ƙwarai.
Ita ma. Ba irin garin kwakin nan, ka san iyaye masha Allah duk sai an tattara maka.
Eh, garin kwaki an yi ƙoƙarin haɗa mini, amma dai ƙoƙarinta in samu kuɗin da zan iya sayan shi can shine ko da wannan ya ƙare.
Eh, eh. Na'am. Mm.
Sabulai dai ne wanda an ka tara min nau'i nau'i kowane. To irin haka wannan shine sai mun ka shirya. Kuma alhamdulillah lokacin farkon mulkin Babangida, fan 7 da goma goma.
Mm. Shekara ta nawa kenan?
Ina ganin 80 dai wani abu ne, na manta yanzu.
Mm.
86.
86 ko farkon mulkin shi.
Mm.
To wannan lokacin ne ina can Zaria har aka yi Katsina State.
Ina da, ina da shekara, lokacin ina da shekara 3 a duniya.
Kai?
Mm.
Ta, ai na yi tsammanin ban girme ka ba. To ala kulli halin lokacin dai naira 15 mun ka je Zaria.
Allah.
Wata Peugeot pickup ta zo sabuwa naira 15, fan 7 da goma su ne.
Naira goma sha biyar. Mm. Mm.
Wannan lokacin eh na dai san Sokoto kawai da Birnin Kebbi.
Daga Yawuri. Mm. Mm.
Amma bayan Sokoto da Birnin Kebbi da Jega da Koko ban san ko wane gari ba. Wannan rana ce na san Kwantagora, Fandogari, Kagara, Birnin Gwari da nake ji ana faɗi, Kaduna.
Ya salam.
Muna ma shiga Kaduna ya tsammanin Zaria ce.
Mm.
To sai kuma mun ka shiga Zaria. To wani abin da ya ban tsoro Zaria lokacin da muka je, dama gidan Malam na iya ne.
Na'am.
Ban saba da ganin almajirai da yawa haka ba.
Mm.
Waɗanda nake ganin iyaka su kasance 100 ko ba su kai 100 ba. To ina zuwa sai na ga wani taro na almajirai wanda ban taɓa ganin irin.
Yani almajiran, kun ka makarantan kenan.
Mun kai makarantar.
Ko almajiran da kake gani a kan titi a makaranta?
A'a, nan filin makarantar.
Na'am.
To muna zuwa kuma sai muka yi daidai da wani yayi laifi, wani babba.
To.
Kuma sai gashi an buɗe ɗaki, an zo an kwantar da shi gabanmu. Da ɗaure da handcuff, maruruwa.
An ɗaure shi.
An ka ɗaure shi, an ka zo gabanmu an kai mashi buloli waɗanda ake ce ma buloli.
Ina lalle ina a wannan lokacin ka canza shawara ko? Ka ce ina dai ya ce na ne.
To na samu, na shiga wani yanayi mugu mugu lokacin. To akwai wani aboki na yanzu in ka je nan bakin kasuwa sami naka garinmu za ka ga wani mai ƙarfi ana ce mai Madus.
Na'am. Ya salam. Mm.
To abokina ne, tare muke tun muna yara, kace amma wuri guda.
Ya salam.
To ganin wannan tashin hankalin ina cikin firgita, ina tunani, ina hawaye, shi ma sai gashi.
Mm. Shi sai wuce.
Sai zo same ni ya ce, "Garba." Na ce na'am.
Mm.
Ya ce, "Kuɗinka suna gare ka?" Na ce wallahi kuɗina ba su gare ni.
Zai buɗe kenan.
Lahiya. Ya ce yanzu nan za mu zauna, ka ga irin bugun da aka wa
Mm. Wane?
wannan bawan Allah. Sai na ce ai ni kan ma ka ce wani abu, saboda lokacin ban son yi magana kuka zan yi.
Mm.
To ina nan kuma na ga wasu da hannuwansu sun game saboda ƙazuwa, ƙazanta kala kala, ciwo wani iri.
Yani irin ciwo da sauransu wanda yake kama su.
To wani abin ban tsoro lokacin da
To amma malam kafin ka ƙarasa, ita makarantar ta shahara da karatu ne har kuka zo a nan kuma aka zo aka samu wannan almajirai.
ita makarantar gidan Malam na iya makaranta ce da Najeriya kowa na da labarinta.
Mm.
Makaranta ce wanda suna ji sosai da karatu irin na zaure na littattafai zuwa ƙawa'idi zuwa muktasar, Arba'in nawawiya zuwa Muwatta na al-Imam Malik, tafsiri kuma Jalalaini ne koli shine tafsirin Sawi.
Na'am. Mm. Jalalain. Mm.
Shine to littattafan da kawai zaka samu malam bai duba kowane kuma duk suna a kai da shi da yaran shi masu jan baki da wasu manyan ɗalibai duk ba sai sun duba ba.
Kai kafin mu ji da ka ga wannan bawan Allah da yake da ciwo da sauransu ƙazuwa, me ya faru gare ka?
Eh,
Ko in ce ka canza shawara ba ka canza ba, wancan abokin naka ya tafi ko bai tafi ba?
to ba shakka na canza shawara saboda buƙatan mu da lokacin akwai kuɗi ga hannunmu, da burin mu tun da dare ɗin sai mu sulale.
To ina ganin bari, to bari mu ji kun sulale ba ku sulale, me yasa ba ku sulale ba, za mu je wajen barista kana sai mu sake dawowa insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Barista barka dai.
To salamu alaikum.
Na ga dai Sudan ɗin nan kana morewa da ita sosai.
Ai na zo ba? A sosai, ina jin daɗin Sudan nan sosai.
So na ga masha Allah.
Eh.
Eh to barista jiya mun tsaya akan magana akan kana saye a can Nijar, sai aka aika maka da cewa ka zo akwai wata dama a Najeriya ka zo ka rubuta jarabawa.
Yes.
Muna son ka ba mu wannan tarihi.
To lokacin da okay, kamar yadda na gaya ma, lokacin da na je SAI ba a buɗe ta ba, ina nan aka buɗe ta.
Me ya faru a wannan lokaci? Wannan shekara ta nawa kenan?
Wallahi na manta shekara.
Mm.
Amma dai ina nan aka buɗe ta, aka ce za a buɗe ta. Daga nan muna na samu labari na je, tunda ina da mutane a wajen da 'yan uwa, na je na zauna. Aka buɗe da ni kuma aka ce ga za a buɗe da ni kuma za a bani admission, aka ma alƙawari.
Ya salam.
So lokacin da aka buɗe ta aka fara, sai kuma akwai ƙanin uwata, na gaya ma shi ɓangaren babata wannan da 'yan boko ne. Ya ce mun ai akwai university ta Bayero University, suna ɗaukan mutanen da suke ma irin wannan diploma da suka yi Arabiya. Saboda haka yanzu in zo in wata jarrabawa WAEC da ake zaune a gida, in yi da kaina, sannan in haɗa da wannan a ɗauke ni. To kaga sai na dawo. Da na zo na yi kuma na je aka na jarraba, Allah subhanahu wataala ya sa aka na samu nasara, aka ɗauke ni a Bayero. Ka ji yanda aka yi.
Ma'ana kenan fara bokon ka kenan.
Eh to, kusan in ce wannan shine fara boko na, ba shi ba ne. Kamar akwai hanya wacce take ba ta wato sosai ba. Kamar ba hanya ta wato in je makaranta in zauna ba. Kaga makaranta da na yi yawanci makaranta ne na Arabiya. Amma akwai tun da duk ni kuma ban taɓa yin aboki wanda yake Arabiya ba. Misali, in ban da waɗannan tsantsirarin 'yan uwa da abokan arziki wanda suke Nijar. Duk abokanai na wanda na tashi cikin su gaba ɗaya a Kano, gabaki ɗayan mu da Fage, babu guda ɗaya tak da yake Arabiya. In ka ɗauke wanda yake makarantar allo, wanda kowa dama yana yi a zamanin mu, kowa sai ya yi makarantar allo. To banda makarantar allo babu wani wanda yake da Arabiya. To kaga kenan a cikin tsakiyar su nake. To wannan tsakiyar nasu da nake yau da gobe, yau da gobe, kuma ina kama abubuwa. To wannan shine zan ce kamar informally kenan na cafka.
Suna yawan
Ka san da ƙuruciya, tunda da ƙuruciya abubuwa da yawa, kuma ka san lokacin bokon yana da ƙwari.
Kana cafka, yana da sauƙi wajen kama su.
Mutane ne yara a lokacin suna secondary school, amma sun fi wanda suke university ma yanzu. So a nan ne kamar informally na fara iyawa. To ka ji daga inda na fara iyawa. Saboda haka da na zo, amma ba wai makaranta ce na shiga gata ba aka yi da ni.
Ka shiga, Ya salam.
Yawwa, amma wannan dai kawai zama da mutane shi yasa. To ka ji inda na
Tai barista, bari in dan dawo da kai baya kaɗan.
Na'am.
A makarantar mahaifinku wanda ka yi, kana cikin zakakuran ɗalibai na mahaifinku har ya zama to takan yi wani lokaci a baka kula da ɗaliban da suke nan a wannan makaranta?
Na'am. So makarantar ɗaya, makarantar gidanmu ba makarantar allo ba ce. Makaranta ce ta littattafai kamar yadda ya faɗa nan.
Karatu sauri, eh.
Wanda za a yi ahalari, ƙawa'idi, su ne irin ake. To kuma ba a wajen babana na fara karatu ba. Nan wannan. Na fara, na gaya ma, a hannun almajirin shi. In sun yi karatu sun gama, to ƙananan almajirai sai a ce su je su bita.
Su bita.
Wani abu da ake cewa su bita. To ni ma sai aka ce in dinga zuwa nan, ni kuma ina karatu.
Kana bita.
To daga nan da na ɗan fara ido, sai aka ce kuma in je Madabo wajen babban malami na Madabo. Shi ma ina zuwa ina ji. So sai da babban malami na Madabo ya mutu, Malam Ibrahim, Allah ji kanshi ya gafarta mishi, sa ina aljanna.
Amin.
To da ya mutu, sai shi wannan almajirin babana, Malam Abdulaziz, sai ya ce to ai kamata ya in fara zuwa makarantar babana. To kaga sai na fara zuwa, amma tuni dama lokacin na da asas na Arabiya. Na iya Larabci, na iya jan baki da kuma da komai.
Masha Allah.
Ba kaman ma sauran a lokacin, kasan malaman soro ba sa iya bisa Larabci ba, ni kuma na dan fara iya Larabci.
Kana karanta.
Ina iya karantawa, ina iya ja in gane. To da na zo akwai irin kara ɗin nan. Saboda haka ma baya ma bari na ma ina jan baki. In na sa littafi sai dai wani ya ja mu.
Ya ja maka, na'am.
Eh, so kaga ba magana wani in zama zakakuri ko kan zama zakakuri. So bai bari ba, kawai dai yana nan. To amma wani lokaci kuma yakan muna dan samun lokaci kuma muna yi daga ni sai shi.
Tai malam barista, a wannan lokacin kana iya tuna wani abu wanda ya baka mamaki ko kuma ya baka dariya ko ya baka tausayi, sawa'un a tsakanin ɗaliban mahaifinka ko ɗaliban da ɗalibin mahaifinka wanda kuke karatu da shi, wanda kake karatu a wurinsa?
To a lokacin nan ne ba ɗalibin mahaifina ba. Abin da ya bani mamaki a wannan lokacin dai wanda na san ban manta da shi ba shine wannan bawan Allah da nake gaya ma, Malam Ibrahim, babban malami na Madabo. Wato ka san ita gidan Madabo tun kafin zuwan Kutumbawa da suka kawo addinin Musulunci Kano suke.
Tun kafin jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, shi gidan babban malami na Madabo yake.
Na'am. Masha Allah.
A nan ake karatu. Ka gane ko?
Na'am.
A Afirka gaba ɗaya an san da gidan akan maganar fiqhun na Maliki. So babba ne.
Fiqhul Maliki.
Kaga har yanzu suna daga cikin mambobi na Emirate Council masu naɗa sarki. Shine shugaban malamai wanda suke yake wakiltar duk malaman Kano.
Na'am.
Na wannan malami shine ya taɓa bani mamaki, shine wanda ake kawo dukiya. Amma wallahi har in aka ba za a tashi daga nan ba duk sai ya raba da ita.
Dukiya me ake kawo masa?
A lokacin a kawo sadaka ta kuɗi da sutura ana karatu da riguna da abubuwa da yawa. Amma wallahi mutumin nan kwabo bai ya ɗauka a ciki.
Yani ɗaliban nasa ake kawo ko ne ake kawo ma?
A shi ake kawo, shi ake kawo. In aka kawo, ko da an ce a ja waje sai ya ce ko da sun an fito an je an tashi ne, ya je ya gana da mutane, abin da aka sai ce a ɗauko shi.
Aka ɗauko shi.
To nan za a zo a ɗauko shi, duk wanda yake wajen nan a nan yake raba komai da komai. Mutumin nan.
A dara yana raba wa ɗalibansa.
Ɗaliban nan.
Shi ba baya jiran ɗalibai su kawo masa kenan.
A babu. Ba a jiran ɗalibai su kama shi.
Na'am.
To nan za a rabar da komai. To a nan ne na yi ta mamaki.
Tai barista, mun gode, bari za mu sake dawowa wajenka, bari mu je wajen Malam Sheikh
Eh.
Na'am.
Shu'aib. Tai malam, jiya kafin mu shirin namu mu tsaida shi, masu kallo muna magana akan abun nan, abun da ya shafi ai da'awa da kuke yi a kafofin yaɗa labarai.
Hayyakum. Na'am. Insha Allah.
Musamman kai dai ka shahara sosai a fannin fatawa, kuma kun haɗu da mutane masu tambaya daban-daban, kala daban-daban. To daga cikin masu kallo akwai masu yawan cewa, ko kuma yanzu ma kusan suna kiranka da Malam Dalla Dalla. Idan aka yi maka tambaya za ka yi wajen minti 15, 30 ma kana ba da amsa a kanta, maimakon ka ba da a cikin minti 1.
Na'am.
Suna tambaya me yasa?
To ai ina jin su da wato na farko, bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Na farko na ɗauki shi addini amana ce.
Na'am.
Amana ne wanda Allah ya ɗora mutum ya isar da shi. Kuma ya danganta ga irin tambayan da ake yi. Akwai tambayan da misali koyaushe tana maimaituwa. Wannan zai tambaye ta yau, gobe an buɗe filin fatawa wani ya sake tambaya.
Wani zai tambaya. Na'am.
To irin wannan tambaya tana bukatan a tattauna ta, wato a ba da dalilai, a gamsar da masu sauraro ta inda nan gaba insha Allah ta'ala ba a bukatan sai an dinga maimaita wannan tambayan.
Sake.
Sa'an nan kuma akwai tambayan da take bukatan wato ba kawai in ce maka halal ko haram ba, saboda addinin ya ginu akan dalilai. To dalilan nan kuma akwai dalilan da suke idan kana sauraron malamai misali za su iya cin karo da juna, shine yani ta'arud.
Na'am.
To idan aka samu irin wannan yana bukatan ka tattaunawa mutum, to ga dalilan ɓangaren na misali shi ya san cewa malamai sukan faɗi kaza, wannan yakan faɗi kaza. To so nake in kawo maka abin cewa su malamin a ina suka ɗauko wannan abin, menene tushen inda suka samu saɓani a kai. Sai in kawo maka dalilansu. Misali mu ɗauki matsalar haɗuwan juma'a da idi, ko matsalan zakkan fiddakai da a ce da ƙima.
Da idi. Fidda kai.
Kaga a nan matsala ce wadda maimakon ka zo ka ce wa mutane malam wane ya ce kaza, malam wane ya ce kaza, ka tattaro matsalar misali ka ce to abin da ya shafi haɗuwan idi da juma'a ga asalin dalilai da suka zo a kai. In ka gawo dalilan sai kuma ka ce to ga yanda fahimtar malamai ya tafi akan wannan matsala. Ko kuma a ce matsalar kunuti. Ni zai tambaye ka to shi yana sallah a bayan wani ya ga ya yi kunuti, me kunuti, me kaga wannan kana bukatan ka kawo asalin wannan matsalar, menene asalinta kuma a ta ina ta samu.
Ya tsaya eh.
Kuma daga ciki idan aka lura bana cika faɗan sunaye na malamai cewa ko wane ya
Malam wane ya
Wane ya ba da fatawa kaza.
ce kaza ko wane ya ce kaza.
ce kaza.
Kuma wannan na samu asalinsa akwai malamin da ya karantar da mu, Allah ya saka masa da alkhairi. Idan ya zo wajen masail, musamman in kana duba manyan littattafai Fathul Bari, su hatta nan kasa kasa Shaukani a Nailul Autar, zaka ga idan aka kawo mas'ala za su kawo dalilan na tukunna.
Na'am.
Idan suka zo da dalilai sai suke tattaunawa.
Sai su tattauna a kanta.
Eh to shi anan malamin in ya zo sai ya kasa mana aqwal din, ya ce qaulul awwal, qaulul thani, qaulul thalith.
Ba zai ce Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya.
Ba tare da ya faɗi wanda suka faɗi.
Wata ran sai ake tambayan sa, ce, me yasa yake haka? Alhali kuma kauli ne ka san Malikiya ne. Ce to anan ai ɗaliban duniya ya haɗa. Akwai ba maliki wanda yake ta'assub ga Malikiya, akwai Shafi'iyya, akwai Hanafiya, akwai idan ya zo ya ambaci sunan wani a ciki, lokacin da yake kawo dalilin shi kawai jira yake ji ina nashi yake, ina ɓangaren Malikiya, bai ji an faɗi nashi dalilin ba.
mazhabar Sai ya riƙe shi.
Amma ya kawo aqwal, ya ce qaulul awwal, thani, thani, sai ya kawo dalilin su. Aka kama gawo dalili, kowa ya ji dalilin da aka kawo, sai a ce to bari mu tattauna waɗannan dalilan mu ga, sai mu fitar da ni da ku duka, mu fitar da wanne muke ganin yafi ƙwarin dalili a ciki, ba tare da cewa a'a Hanafiya tafi, Malikiya tafi, wane yafi.
Na'am.
So gaskiya wannan usulubin sai ya zamana tunda a nan kusan muna magana ne da duniya, ba Najeriya kaɗai muke fuskanta ba.
Kai malam, lura da cewa kusan ita Najeriya ko in ce yammacin Afirka ita ce wajen
Na'am. Tarkis.
Aiwa, ita aka fi mai da hankali a kanta sosai.
Na'am.
Kuma su idan muka lura za mu ga cewa fiqhul maliki suke bi.
Na'am. Na'am.
Ba ganin cewa lokacin da kuke ba da fatawa idan ku kawo wannan, ku kawo wannan, yani kamar an kawo wani abu su inda can ba a san shi ba, alal misali za a iya rikita su.
To ai shi yasa bana faɗan Malikiya, nakan kawo maka dalili ne. Asali ana ɗauko ƙauli ne daga ko ƙala Allah ƙala Rasulullah. Idan mas'ala ta saɓani nakan rinjayar da Malikiya. Misali mas'alan zakka, zakkan abin da ya shafi tijara, wato kasuwanci. Nakan kawo maganganun malamai a kai, sai na ce to tun da mu Malikiya muke amfani da shi, mu ɗauki fahimtar Imamu Malik mu yi fatawa da shi. Amma nakan kawo maka saboda me? Masu sauraro ba kawai gama garin mutane ba ne. Akwai waɗanda suna da ido, watakila in ka faɗa ya ce to kaga ya bar wani ƙaulin da ya kamata a ce
Daban-daban. Ya bar wani ƙauli,
Ya faɗi.
watakila an faɗe shi. Kuma akwai wanda suke rayuwa inda wato idan muka duba a can baya kafin dai yanzu a rakkaza akan abin nan, idan muka dubi Libya, in muka dubi Saudiya, Jazair, waɗannan gurare muna samun waɗanda suke bugo waya, kuma wani zai ce maka ya ji malam, wani malami ya ce kaza.
Su Saudiya, Jazair,
So saboda haka hakikatan amana ilmiya ce yasa wani lokaci akan ji abin akan faɗaɗa bayani saboda a ba wa abin hakkinsa. Ko da wani zai zo da wani abu, la shakka ba wai da awan cewa kamal ba, amma akan yi ƙoƙari ne wajen wato tattauna mas'alar a bata hakkinta yadda ya kamata.
Na'am.
Shi yasa wani lokaci mukan faɗaɗa.
Akan faɗaɗa.
Saboda idan na ce maka kawai halal haram, har yanzu ni kaina gaskiya nakan ji ban gamsu ba.
Ba daɗi.
Idan aka wannan ya halatta saboda dalili kaza kaza, bai wadatar ba?
A to ai idan ya zamana kawai dama magana ɗaya ne, ai akwai maganan da in an kawo shi kawai nakan ce eh annabin Allah ya yi kaza. To amma mafi yawan tambayan da ake yi akan yi ne da cewa mutum ya ji wani abu a kai. Kai yanzu yana son ya ji to me za ka ce ko kuma me dalilin kaza.
Me za ka ce?
Misali ka ce mani jalsatul istira,
Na'am.
zaman hutu da ake a sallah, me matsayinta?
Zaman hutu a sallah.
Kaga in na ce halal ne kawai na yi shiru. In kuma na ce halal ne ga dalili kawai, wani zai ce a ai akwai wanda suke ganin bata halatta ba.
Akwai wanda suke ganin cewa bata halatta ba, na'am.
Du'a'ul istiftah misali, ko kuma a ce du'a'ul istiftah a sallah. So waɗannan abubuwa hakikatan shi yasa wato wani lokaci abin ba, ko kuma a ce riskar raka'a.
Ake faɗawa.
Shin idan ka tarar da liman yana tahiya ka samu sallan ko baka samu ba? Kaga mas'ala ce da kowa yana da dalili akai. So nakan yi ƙoƙari, ko kuma wajen rama sallah, a ce misali shin zaka cika ne ko ramawa zaka yi abin da ya wuce maka?
Yani atimmu idza fatkum ko faqdu.
Atimmu ne ko faqdu? Kaga waɗannan abubuwa ne da suke buƙata. Idan yau na ce kawai ka cika, misali na ɗauki ra'ayin Malikiya, ramawa za ka yi, na yi shiru.
Maliki.
Kaga wani can zai ce a kaga yanzu a alam
Wataƙila shi zai iya fahimta ai ka ba da fatawan abun nan na Malikiya ce.
Sai a ce ka lalace.
So amma kaga akwai matsaloli kamar yadda na faɗa, idan na fahimci asalin dalilin sahihi ne, kawai fahimta ne ya bambanta, to nakan ce mu yi fatawa da abin da Malikiya ta tafi a kai, saboda ai mazhab da muka sani shine, kuma duk wani malami ya dalilin da aka kafa da shi ingancinsa ya inganta.
Na'am. Maliki.
Kawai wajen fahimtar istinbati a cikin dalilin shi yake kawo cewa a samu saɓani.
To muna godiya Malam, Allah ya saka alkhairi. Na kafin mu ci gaba, za mu je mu dan huta kaɗan sai mu dawo. Kwantarar su dan shirya muna takaitaccen hutun rabin lokaci, mu je mu dawo insha Allah.
Insha Allah.
Malam, ina ganin za mu je mu dawo kafin mu ci gaba da inda muka tsaya insha Allah.
To, ba laifi.
Ta yan uwa masu kallo da sauraro, kar ku nisa, za mu je mu dan huta kaɗan insha Allah sai mun dawo.
Na muku barka da sallah karama 'ya'yan uwa musulman duniya. Bismillah khaliqina.
A safiyar Idi, a safiyar Idi rana na bullowa ne da duk illahirin farin ciki.
Allahu Akbar.
Sallah ta zo daidai lokacinta, kamar yadda ta saba zuwa ma waɗanda suka saba da zuwanta.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Zuwan sallah ke da wuya, sai ko ɗauki da shauƙin saduwa da 'yan uwa da amannan arziki ya harzuka a jikinmu. Kai ka ce ƙararrawa ce ake kaɗawa a zukatanmu, muna kira da tsantsar so na gaskiya. Muna karya shingen bambancin yare da na al'adu domin mu zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya a ƙarƙashin inuwar wannan addini.
Allahu Akbar, walillahil hamd.
Farin cikin ɗiyanmu ya gama ko'ina, ga kuma ƙamshin turaren wuta wanda ya turnike da mu.
Allahu Akbar, la ilaha illallah.
Alhamdulillah, muna cike da ƙauna da so da farin cikin da baya misaltuwa.
Lillahi alhamd. Allahu Akbar.
Haɗakar tashoshin Africa TV ke maku barka da sallah. Allah ya maimaita mana, Allah ya nuna mana baɗin baɗaɗa, Allah ya karɓi ibadunmu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Lale marhaban da bikin ƙaramar sallah mazanmu da mata. Lale marhaban da bikin ƙaramar sallah mazanmu da mata. Yau kuma gashi sallah ta zo dan a
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, sai amfani da wannan dama domin ce muku barka da sallah, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ayyukan da muke a cikin watan Ramadan ya sa su zama karɓaɓɓu, ya sa mu cikin 'yantattun bayansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya idi ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sun bauta mishi, sun yi ibada, su kasance cikin waɗansu kwanaki na farin ciki, na jin daɗi, na ziyartar 'yan uwa, na sada zumunta, na ƙara ƙarfin alaƙa tsakaninsu da 'yan uwansu, tsakaninsu da maƙotansu, tsakaninsu da duk wanda suke rayuwa ainihin tare da su. Kwanakin sallah kwanaki ne kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, kwanaki ne na ci da sha da kuma ambaton Allah. Kada ka ɗauka cewa tunda an gama watan Ramadan shikenan an tsayar da ambaton Allah. La, yanzu ma aka fara. Za a ɗan huta, a yi farin ciki, ana ambaton Allah subhanahu wataala, ana cin abinci, ana ziyarce-ziyarce, ana addu'a, da fatan Allah subhanahu wataala ya sa ayyukan da aka yi a watan Ramadan su zama karɓaɓɓu. Allah ya sanya mu baki ɗaya da ni da ku cikin 'yantattun bayansa, ya sanya dukkan abin da muka yi a mizanin ayyukan alherinmu, ya sa aljanna gaba ɗayanmu ta zama makomanmu. Na muku fatan alheri, na fatan ku ci gaba da bikin sallah lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lale marhaban da bikin ƙaramar sallah mazanmu da mata. Dukkanin Hausa sarakai kan hawa rannan, hakim mai zagagai bayan sarki si ta zaryan nan. ‘Yan silke da ‘yan lifda algaita na ta tashin nan, ran da ake hawan daushe kowa a dakarsa za ya kure ta.
Lale marhaban da bikin ƙaramar sallah mazanmu da mata.
Rannan ba masayar tsinke taron al'umma danƙam, don murna da godewa Allah ba ɗaura fuska sam. Mai santa da tarzoma rannan gun al'umma zai zam tamkar mujiya a cikin tsuntsaye wa kansa mugunta.
Lale marhaban da bikin ƙaramar sallah mazanmu da mata.
Lale marhaban.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na farko dai sunana Shahir Adam Arzika. Ina aiki a nan Africa TV 3 ɓangaren Hausa. Ni ne nake tace shirye-shiryen da kuke kallo. Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa an sallah lahiya kuma Allah ya maimaita mana. Da farko ina gaida abokaina gaba ɗaya duka wanda muka yi karatu tare da su tun muna ƙanana har zuwa wannan lokaci, ina muku barka da sallah. Kuma ina gaida malamaina na musamman wanda suke cikin jihar Maradi, wanda suke cikin makaranta Mufidatul Islamiyya, dan ita ce tare ne mu har muka kawo wannan kara. Sannan ina gaida babana Alhaji Adamu Arzika, ina gaida mamata Hindatu Umar, Allah ya kara mata lafiya. Ina gaida kishiyoyinta gaba ɗaya, Hajiya Maryama da Hajiya Zara, dukansu ina gaida su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya gaba ɗayansu, kuma ina muku barka da sallah Allah su. Sannan kuma ina gaida 'yan uwana mata da maza. Ina zan iya kiran yayata Joyariya, ina gaida ta, ina gaida sauran duka 'ya'yanta ita ma gaba ɗaya, ina musu fatan Allah subhanahu wa ta'ala sun yi sallah lafiya. Sannan in koma a wajen abokaina, muna da wata fada wadda ake ce ma Laizami a jami'an kuma da 2015, duka ina musu barka da sallah, ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su yi sallah lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godewa har Algeria, Tunis da Morocco suna ta holewa. Ga Libya, Masar, Murtaniya, Sudan babu yankewa. Saƙon gaisuwar ƙaramar sallah a gare.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Muna ma yan uwanmu na musulman duniya barka da sallah. Muna fatan Allah ya maimaita mana sallah nan da muka gani. Sannan Allah ya karɓi ibadunmu da muka yi na azumin watan Ramadan. Allah ya sa muna cikin ƴantattu. Sannan ina ma abokanai na manyan gobe su ma barka da sallah gaba ɗayansu. Muna fatan sun yi sallah lafiya kuma za su ci nama a hankali kuma za su yi sallah lafiya, ba za su yi yawo ba sai da tare da manya. Nake ce muku ku yi sallah lafiya kuma Allah ya karɓi ibadu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Marhaban da bikin ƙaramar sallah mazanmu da mata.
Wannan 'yar kasida kan taya murna 'yar musamman ce, wadda Afirka TV ke yaɗa muku don ku tantance. Dama dai tashar an yi muku ne domin ku wayance. Ba shakka
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yan uwa masu kallo da sauraro a duk inda kuke a faɗin duniyar nan, nakan yi farin ciki in yi amfani da wannan dama ta wannan rana ta farin ciki ta murna da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana muka kare wannan wata mai albarka na azumi lafiya. Sannan muka ga wannan babbar rana ta Idi ta ƙaramar sallah, nake so in ce muku barka da sallah. Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya nuna mana baɗin baɗaɗa. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna ibadunmu da muka yi a cikin wannan wata mai albarka. Kuma nakan yi amfani da wannan dama in isar da godiya ta zuwa gare ku a dukkan ku gaba ɗaya da kuka zauna a gaban akwatin talabijin ɗin kuka bi shirye-shiryen wannan tasha mai albarka har tsawon wannan wata mai albarka.
Da haka kuma muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi kuma ya samu amfana da abin da muka ji. Sannan kuma kar ku sake manta ku ci gaba da sa wannan tasha ta kuma albarka cikin addu'a saboda ta ci gaba da kawo shirye-shiryenta kamar yadda ta saba. Allah maimaita muna, Allah maimaita muna baɗin baɗaɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lale marhaban da bikin ƙaramar sallah mazanmu da mata. Lale marhaban da bikin ƙaramar sallah mazanmu da mata. Yau kuma gashi sallah ta zo dan a faranta.
Na muku barka da sallah ƙaramar yayan uwa musulman duniya. Bismillah khaliqina.
‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkanmu da sake dawowa bayan wannan ba za a ce takaitacce ba kam da an huta sosai. Na ga har ma barista ya samu Ya shayin shi na 'yan Sudan.
shayi. Yawwa.
Na san yanzu shayin ya ƙara nishaɗi ko?
Akwai
Ko ya ƙara caji? Ya ba da caji.
Ya ba da caji.
To alhamdulillah malamai, barkanmu da sake dawowa.
Assalamu alaikum.
Na ganin kafin mu ci gaba dai za mu ƙara ba da dama saboda ai gaishe-gaishe na san shi barista ya Ya rufe.
A ni na rufe.
Malam Shaib.
Tsallake ma sai ya faɗa can.
Malam Shaib.
Ok, to. Ina na tsaya ne, wace jiya na tsaya?
Kano muka tsaya.
To, bari mu je Katsina. Katsina na gaida Malam Yakubu Musa, Sheikh yani Yakubu Musa Sautu Sunna Kafancan, da iyalan gidansa gaba ɗaya da almajiransa, da kuma wa in kana na ji an gaishe shi Dr. Ahmad Musa. Na gaishe shi da iyalan gidansa gaba ɗaya. In muka je Zamfara na gaita Sheikh Kabiru Maru da Yusha'u da sauran 'yan uwa, da kuma ina jajanta wa ɗan uwa wanda ya zo nan, Malam Khamis, wanda matar shi ta rasu. Allah Ubangiji ta ji kanta da rahama.
Malam Awal Khamis.
Malam Awal Khamis da kuma sauran 'yan uwa wanda suke nan. Ya kuma Kaduna, wanda alhamdulillah jiya mun gaggaishe da mutane. Muka je Abuja muna gaida Dr. Tajuddin da kuma su Malam Nura, da nan akwai sakataren jama'atu na ƙasa gaba ɗaya, Sheikh Khalid Aliyu, na gaishe shi, da kuma shugaban ƙungiyar Izala gaba ɗaya, wato Sheikh Balalau, na mika gaisuwa gare shi da tawagarsa gaba ɗaya. Haka kuma ina gaida Injiniya Kyari, ɗan Maiduguri amma mazaunin Kaduna, bawan Allah wanda hakikatan wato ba mu samu wani bawan Allah da yake tallafa wa ilimin hadisi irin wannan bawan Allah ba, kuma abin da yake da gaske yake yi. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, ya sanya albarka dukiyarsa da 'ya'yansa. Sai kuma
Kana a Zamfara ne ko ka Ka kai Kaduna.
Na je Kaduna. Yanzu har ma Maiduguri nake so na shiga.
Oh, ina ganin bari mu shiga.
Ok, na shiga. Ok, to.
Kai Jos, kai Maiduguri, duk kai ɗazu.
To.
Ai shi ne ka ce da mun dalla dalla.
Idan muka je muka je Adamawa, to mu je Taraba, muna gaida Dr.
Sai ka manta abin da
Ibrahim Jalingo.
Ya ansa Sunansa mai dalla dalla.
Da shi da tawagarsa gaba ɗaya, Allah Ubangiji ya sa an yi sallah lafiya. Sai can Yola muna gaida ɗan uwa abokin karatu Sheikh Abubakar Mukhtar da kuma tawagarsa gaba ɗaya. Allah Ubangiji ta'ala ya sa an yi sallah lafiya. To bari da za aya nan.
Za mu dasa nan kafin mu ci gaba insha Allah. Malam Abubakar Saminaka. Ɗazu ka ce akwai wanda kake so gaisa.
Masha Allah, tuna baya shine roƙo.
Na'am.
Na ce ina son in gaida sarakanai na nan Saminaka da na Yawuri. Kamar wadda akwai sauran 'yan uwa waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci muna tare da su.
Surukanka na uwar gida ko na amarya?
Na uwar gida can Saminaka, na amarya nan Yawuri.
Na'am.
To sai kuma ɗan uwa Alhaji Hassan Naira, wanda yana ɗaya daga cikin 'yan uwa na hannun dama na wato wajen gabatar da karance-karance. Akwai wani ana ce mishi Malam Jari, akwai su da dama dai irin wayannan. Sai in ƙetara zuwa wato wani ɓangare kamar irin Alhaji Umar Raba Kaya, wanda na sani yana ɗaya daga cikin 'yan uwa da muke tare da su. Akwai Ridwanu, wani malamin makaranta na Ansaru. Akwai babban aboki na Malam Abubakar Dan Inna, da kuma shi Dr. Sani Dan Yawuri, wato gwani kenan, gwanin Ƙur'ani. Mun tattauna magana shi jiya da Malam Shu'aibu. Akwai wato limamin mu da kuma malami na Malam Hashimu na Ta'ala. Akwai Sheikh Abbas Jega, wayannan duk ina gabatar musu da gaisuwa a Argungu. Akwai babban aboki Abdulsalami.
Har yanzu Kana nan Kebbi, baka fita ba kenan?
Eh, ina Kebbi ne. Akwai Abdulsalami Argungu, ɗaya daga cikin wato wayanda amintattu ne sosai kuma masu ƙoƙari ga addini, ɗan boko ne ta hanyar engineering, kuma aramma ne, ɗan musabaka tun tashin shi, kuma yana nan da yana ba addini goyon baya sosai.
Masha Allah.
Da ɗan shi wato Nafi'u Muhammad Bello, akwai ɗan uwa Malam Madu, akwai su Malam Usman Affan, akwai dai da jama'a da dama a Argungu. Duk saura ina musu gaisuwa, ina fatar Allah Subhanahu Wata'ala ya saka musu da alkhairi, kamar shekhin malaminmu wato Malam Bala Dankal. Akwai malamai na zaure nan Argungu waɗanda na rawaya wajen su gaskiya lokacin ina sauraron karatu.
Masha Allah.
Akwai gidan Malam Maigatarin Baki da ɗan shi Malam Nasiru, akwai Malam Lawali Yar Dole wanda su kuma makwabta ne na zama, akwai Malam Adamu Kafinta nan Argungu. Duk dai wayannan ina musu addu'a da fata Allah ya saka musu da alkhairi.
Wannan gaisuwa ta isa gare su.
Insha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Barista, akwai wanda za a ƙara dunkulewa?
Na ni ba ne na
To Allah ya saka da alkhairi. To malam, kun zo makaranta, kun ga yadda ake ladabtar da ɗalibai.
Gaskiya ne.
Har ma an yi tunanin cewa ya kamata gaskiya a koma. To lokacin da kuka zauna da daren kuka yi tunanin cewa ya kamata ku koma gida.
To, Muna nan muna cikin wannan shawarwari.
Me ya faru a wannan lokacin?
To ba mu sani ba, shi babban malamin sai ya fito. Dama muna ga wasu tsofaffin malamai nan ko ina za ka ga group haka, wannan group, wannan group. To nan
Malam, kai haƙuri, da kuka zo ba a gabatar da ku wajen malamin ba kai tsaye?
Ai wurin ai haka muke, wasu kamar ma dai wasu baki tukuna. Ba ma wanda ya san cewa ma ga wasu sun zo, illa kawai mun zo da 'yan akwatin nan mu, 'yan abin nan, muka koma gefe.
Kuna kallon abin da
Muna kallon ikon Allah kawai, mun gane mu ga mu kamar dai an zo da mutum wurin da za a yi wani hukunci kan shi. To muna nan ba mu saba ba, kamar ni dai ni ban san yadda tsarin almajiranci yake ba. To Allah ya kaddarci babban malamin ya fito, fito wadda ya yi gaskiya ni ban san yadda ake yi ba, su ma abokananmu wasu ba su san yadda ake yi ba. To matsalar da aka samu, sai muka ga kawai tun da wannan malamin ya hito ta wata ƙofa, sai muka ga duk waɗannan dattijawan malaman da sauri kowa ya zabura, ya sheƙa ya je ya faɗi rididididi, suna ta faɗuwa.
Faɗuwa kamar ya?
Faɗuwa ƙasa gaisuwa.
Suna gaishe shi.
Eh. To mukan muna can gefe ba mu sani ba, ashe can malaminmu da wasu suna ganin mun rashin Ladabi.
Ku ba ku tashi ba. ladabi.
Muna cikin jimamin matsalolin ba bala'in da muke ciki, kawai sai ku gashi kuma pa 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 pa.
Aka bi ku da duka.
Kawai mun kai sauri mu ma mun ka
Kuma kuka bi.
Mun ka faɗi ƙasa. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To nan ne nake tunanin wai me ma ya kawo ne shigowa wurin.
A lokacin ka yi tunanin cewa kamar baka ji maganar mahaifinka ba?
Na tuna da abin da mahaifina ka faɗa min, abin da wannan abin da ya dawo min kenan. Kuma ina ta tunanin ya za a yi yanzu a samu saƙo wanda zai je, ba waya lokacin, ba wani abu, kuma cikinmu ne ɗan boko ne ka iya rubuta wasiƙa, to kuma wazan ba. To wannan dai abin ya zama muna wani iri. Muna nan sai kuma an ka kwaso mu an ka zo da mu nan gaban malam. Malam ya gaisu ya ce Shi ne ya ce to ku ne almajiran malam wani?
A gabatar da ku gaban malami.
Muka ce eh. Ya ce to ina sanar da ku, almajiri bawa ne, ba mu buƙatar wani a ce malam ya ce kaza ya ce ba, ko a aike shi ko wani abu ya dan samu in muka samu labari za mu Eh, duk wanda ya san da kai harafi ɗaya, to ubanka ne gidan addini, kuma bawan shi kake, in ya ga dama ya saida, in ya ga dama ya yanta.
Yani bawa dai bi ma'anar
Labarai dai na ban tsoro haka.
Yani wannan abin da ka mallaka ma Ba naka ba ne, na malami.
ba naka bane. Sannan in ka je kayo bara, in ka samu kwabo, don mun je ana kashin kwabo, in ka samu kwabo ka kashe baka kawo ma malam ba, shi ma in labari ya zo zaka gane kuranka sosai. Suna da gidajen ɗaure menene kaza kaza kaza. To ka gani wannan duk cikin tashin hankali nake. Ina tuna da maganganun da babana ya mini Da sauransu. To muna nan kuma sai aka ce to yanzu za a je a kai mu gida.
Wancan da ya tambaye ka cewa akwai sauran canji a hannunka, yana kuna
Yana nan, muna nan wuri ɗaya tare da shi kan musun kuye.
Na'am.
Sai aka kai mu wani gida. Malam ya ce to cikin gidajen shi zai ba mu wani gida, malamin mu ya zauna da mu mu zauna. Da yake gidajen shi ba a haya, yana da gidaje sun fi 100. To amma ɗaliban shi ɗin sun zo masu mata, to can suke zuwa su kama su zauna su yi shekarun da za su yi, su kwashe kayansu su bar gidan wani ya shiga. To shine sai an ka kai mu wani gida wanda akwai wani ɗaki na 'yan Sokoto, akwai ɗaki na 'yan Kano, akwai ɗaki na 'yan Katsina. To mu kuma mun zo 'yan Sokoto ne, amma kuma malamin mu daban. Sai aka ba mu wani ɗaki mun ka kwana saman kwalaye. Gari ya waye, mun yi sallah asuba, an je sallah azahar, sai na ga wasu abokanai na sun bankara wandonsu suna duba, suna kama wasu ƙwari haka. Sai nake cewa, "Menene kuke kamawa haka?"
Kwarkwata ke.
Sai sun ka ce ai kwarkwata ce. Na ce me a kwarkwata? Sai sun ka ce ai kyaya ake ce ma kwarkwata.
Ke ya ka sani kenan.
Sai na ce to ai ga kai mata ka yi kuma ne mata na ga suna yi. An ga ce "Akwai ta riga." Na ce a'a. Sai sun ka ce ai yanzu haka kai ma kana da ita. Sai na ce a ni wallahi ban da ita.
A cikin gajeren wannan Kwana guda din.
Cikin kwana guda. Ina da ya ni ai ba ni, saboda ni an so min sabulu, an so min turare da man shafi da mi kuma kaza kaza kaza. Shi ne sai wani aboki na sai hamkaɗa, sai kawai sai ga ta da yawa ga jikina. To wannan ya firgita ni mu.
Kenan A wurin ma da ake kwanci da sauransu duk kawai akwai
Duk inda zaka kwanta dole sai ta bi ka.
Kasan zubewa suke a ƙasa.
Bi take yi kuma tana tsalle ta hau. Malam, sai gana ashe ni ma ta ma hau jikina sosai. Malam, na koma gehe na yi kuka, na yi tunani, na dubi nisan hanya, don tun da safe mun ka baro Saminaka, amma ba mu shigo Zaria ba sai ana magariba, ana kira magariba mun ka shigo Zaria.
Yanzu tunanin koma.
Yanzu tunanin ma nake yi, ko da akwai kuɗin, yaya zan yi har in gane hanyar da zan bi in kalwaɗa in samu in je gida. Maganganun babana ne kurin naka tunani. Take kuma sai an ga ce mu je wajen bara, ban iya bara ba, ban san wani ka in ce ya almajiri ba. To akwai abokina da muka je da shi wanda mun yi group da ni, Garba Dattijo da Garba Ɗan Lamsu da wani Garba Ɗan Ashibi. Shi yanzu haka yana Zaria ma, ya zan shehi, yanzu haka yana can, ya yi nashi gida, ya yi almajirai da sauransu. To shi ya saba da bara kuma ya taɓa zuwa Zaria ɗaya ya riga mu. Lokacin yana Izziya ne kuma ina Kul'uhiya na je Zaria lokacin. To shine sai ya ce to yanzu mu je wajen bara, in mun je ka tsaya ka ji ka biyo ni ina faɗi kana sauraren da Eh.
yadda ake bara.
Shine sai mun ka je wani gida, wani gidan jinka, ya je ya fara bara, allazi wahidun ya rabbi wahidun, ya yi bara.
Kana yana faɗa kai ko
Ina faɗi, ina kwaikwayo, ina koyo cikin zuciya in riƙe.
Ta ba lokacin da kuka fita bara ba kai tunanin cewa ba kar ka sake dawa makaranta?
Ai ba kuɗi.
ko ana
Ba kuɗi, sannan an riga an firgita mu, an ce in mutum kuma ya wasa ya fita a yanka shi, akwai masu yankan kai da sauransu. Don haka duk ma wanda ka gani tsammanin ya mai yankan kan ne, sai in kun rabu sannan ka yi tsammanin baya ciki.
Dole ka dawo.
Kullum an tsoratar da mu kada ka rabu da yan uwanka.
Ta biyo shi ka fara zama gaban malamin ka fara karatu, sannan kuma me ka fara yi a wurin nasa?
To kamar wani irin karatu? Tunda akwai na allon, akwai na littafi.
Karatun zaure. Wanda dai da ka je makarantar, da me ka fara karatu?
Na fara da karatun Alkur'ani.
Na'am.
Wato Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci ban taɓa rubutu ba, malamin mu ya ce kowa shi zai rubutu.
To malam, bari muna da wani kallaye mu karɓe shi kafin mu sake dawo.
Masha Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ganin layin nasa ya samu matsala. Na'am malam.
To me zai faru? Shi malam sai ya ce to ya ga ina da hazaƙa, don haka ya bani dama allo ɓangare guda in sa ishiriniya, ɓangare guda kuma Ƙur'ani.
Yani da ka fara karatun Kur'ani aka ga cewa kana da hazaƙa, sai aka raba maka biyu.
Eh. Eh. Mun yi karatu ɗaya rana, ai muna rubutu, mun zo na biya da ka.
To kafin mu ji labarin yadda aka ƙara ka gaba, bari mu je wajen barista tukuna.
Masha Allah.
Barista, ka yi jarraba ka fara karatun abun nan a nan jami'ar Bayero.
Bayero. A nan.
Ba mu labarin wannan zangon a taƙaice.
To yau
Malaman da su karanta ku, ɗaliban da kuka haɗu da su, me aka yi muku, sannan kun me za ka iya tunawa da shi in tattara maka tambayoyi.
Wannan sunayen, wannan filin zai iya ɗaukan wannan abun shekara 4 da yawan sunayen mutane.
Muna muna ɗan doka fi kullum bustanin zahara.
Kaɗan faɗi gwargwado.
Wato wanda ka tasirantu da su dai a taƙaice.
Wanda ka tasirantu da su.
Gaskiya ne. To wanda na tasirantu da su matuƙa a wannan wajen akwai Professor Yadudu.
Na'am.
Wanda ya yi ba mai ba mai ya ba mai ba da shi ya yi mai ba da shawara ga shugaban ƙasa Abacha. Wannan na tasirantu da shi ƙwarai, kuma ya taimaka mun ƙwarai.
Har yanzu yana nan?
Yana nan da shine Professor Adu na Law, wanda lokacin Abacha shine mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin shari'a.
Na'am.
To shi wannan wataƙila kawai akwai wanda na tasirantu da su, amma shi na fi tasirantu da shi, kuma shine ya fi taimaka mun a nan wajen. Babban abin da zan gaya ma shine
Yani abin da ka tasirantu da shi ne ta wajen iliminsa ko kuma mu'amala da yake yi da ɗalibai?
Duka biyun. Shine ai zan gaya ma. Na farko, lokacin da muka je, da ya duba a hankali
Shayin gaba da zaƙi wallahi.
Akwai zaƙi. Na'am.
Da ya duba a hankali files din na mutane, sai ya ga mu uku ne wanda muke da asalin mu background ɗinmu na Arabiya ne. Da ya zo ya koya mana karatu, sai ya kira mu, ya ce mu same shi.
Ku wanda kuke da asas na Larabci.
Asas ɗinmu Arabiya ne. Sai ya ce mana yadda ka san ya shiga ni zuciya ta dama.
Ya salam.
Sai ya ce mana wannan karatu na law da kuke ganin shi, duk wani ɗan boko da ya zo, komai a nan jinsa zai sabo kamar yadda kuke ji, kuma kar ku gudu. To ni kuma lokacin na shirin gudu.
Yani
Ka gane ko?
kai ma ka irin na malam kenan.
Saboda a wannan lokacin nan ana karatun sai in dinga jin kamar ana yin Chinese.
Da malam za mu karɓi wani kallon sai mu dawo. Mu ji ya kake jin shi a can. Assalamu alaikum.
Kana ji. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ahlan wa sahlan. Malam Ahmad daga Najeriya.
Akarmakumullahu.
Daga ina a Najeriya?
Eh, daga Yabo, jihar Sokoto.
Ah, to masha Allah, kana kusa da malam kenan. Malam Abubakar.
Eh.
To muna marhabin da kai Malam Ahmad.
Barkan ku dai.
Daga Yabo a Sokoto, Najeriya. Barka dai.
Ina muku barka da sallah.
To muna ansa, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka ma malamanmu da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Muna gaisuwa ga Sheikh Abubakar Shu'aib.
Madalla, ina amsawa.
Allah ya saka da alkhairi a karmaka Allah, muna karuwa ƙwarai da filin fatawa.
Kai wane matsayi ka bani ne cikin masu mai dalla dallan kai?
Mai dalla dalla, to ai dalla dalla duk bai wuce abin nan, duk fatawar da aka zo da hadisi ake ansa ta ba.
Allah sarki, mun gode.
A karmaka Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin Malam Ahmad.
Amin, amin.
Sannan na gaisuwa ga barista.
To madalla, na gode madalla.
Mai shiga mutanen Sudan, Allah ya saka da alkhairi.
Yawa.
Ya zan dan Sudan.
Kuma shehun malami daga Saminaka.
Eh, Malam Abubakar.
Karmaka Allah, muna jin tarihin karatun allo da aka yi.
Allah ya saka da alkhairi.
Da irin jarabobin da aka yi ta samu.
Gaskiya ne.
To abu dai Allah ya sanya albarka ciki, gashi kuma an cimma nasara.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Muna fata Allah ya ba ɗalibai juriya da haƙuri da kuma dagewa ga neman abin da aka zo nema.
Amin, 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 amin.
Allah shi mana mafita, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Muna muku barka da sallah.
To mun gode Malam Ahmad.
Allah ya saka da alkhairi.
Muna gaisuwa ga babban darakta, muna mishi gaisuwa, barka da sallah.
To ina godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, akramakumullah, Allah ya saka da alkhairi.
Za mu baka dama ka gaida mutum biyu zuwa uku, 'yan uwa, ka yi musu barka da sallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To da farko ina gaida babban wanmu Alhaji Tanimu da ke Gombe. Da kuma shi ma wanmu guda da ke Kano.
Na'am.
Alhaji Usman Goruma wanda ake ce ma Juji. Sannan da babban yayata Marka da ke Misau.
Na'am.
Sai kuma babban ɗana Abdulkadir da ke karatun abin nan nazarin magunguna.
Masha Allah.
Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto.
Masha Masha Amin, amin.
Allah ya taimaka mishi.
Da fatar Allah maimaita muna.
Allah ya Amin ya rabbal alamin. To Malam Ahmad, mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi, sannan muna yi ma muku barka da sallah tare da iyalanka.
Amin, gode
Assalamu alaikum.
Mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Barista. Wa alaikum assalam.
Na'am.
Kai ma ka ce ashe ka je ka ji ka fara karatun law na shari'a. Ka ji shi kamar wani cananci cananci.
Yawwa, in aka zo ana yi, ka san akwai turancin ma wani lokaci ba irin yadda jama'a suka saba da shi ba. Kuma lokacin nan ma kuma turancin ma ba kwari gare shi sosai ba.
So wani lokaci ka san irin wannan Ko ne ilimi yana da nashi abubuwa da
Istilahat ɗin. Amma ka san na law wani lokaci waɗansu kalmomin kamar Latin ne. Sannan akwai malamai waɗanda suke a lokacin suna da ƙuruciya, akwai razani. Ka gane ko?
Sannan kuma abu ne wanda yake buƙatar hadda abubuwa, za a ta faɗa ma shari'u akan magana ɗaya, matsala ɗaya, sai wani ya gaya ma shari'a 30, kuma duk ana tunanin ka To shi wannan ya kira mu ya ce kaka gudu.
ka riƙe.
Ne ce mana mu ni ma da na je Zaria, shi ma da ya je ABU Zaria.
Shi da ma da yake ɗan boko.
Eh, shi ma ya ce ya sai da ya ji kamar ya gudu. Shi da yake ɗan boko. Sannan kuma sai ya ce mana saboda haka za ku ji komai yanda kuke jin shi sabo, haka duk wani ɗan boko yake ji a nan. Kuma daman combine ake, ka sani, da shari'a ne da kuma law muka yi. To ya ce kar mu je ko ina. Sannan abu na biyu da na tasiri da shi shine mutum ne wanda yake wato yanda ka san kana magana da babanka a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, ba ka san babanka baka jin tsoron shi ko kamar abokinka ne.
Ƙwarai kuwa.
To haka muke yake mu'amala da mu a aji. Sannan kuma duk abin da ya koya maka, wallahi yanda ka san ɗauko shi aka sa maka a ƙwaƙwalwarka, dama ba da ka yake hankali da ka fito sai ka gane.
Za ka
To gaskiya wataƙila akwai wanda na tasirantu da su, amma babu kamar wannan mutum.
Masha Allah.
Yawwa.
Taibe ya ta ɓangaren ɗalibai, abokan karatunka wanda kuka yi karatu da su a wannan lokacin. Daga ciki akwai wanda suka gudu ko a duk kun zauna kun gama tare?
Akwai wanda ya gudu, amma ba zan ambaci sunan shi. Shi ma kuma ɗan Arabiya ne.
Saboda sanin doka.
Ba mu buƙata.
Ok, a cikin kogin Arabiyan akwai wanda
A cikin mu kenan.
Eh, akwai wanda duk da aka sai da ya gudu. Ka gane ko? Amma kuma yanzu cikin ikon Allah ma PhD gare shi, amma ba a law ɗin ba.
Masha Allah, tabarakallah.
Eh, amma ya gudu.
Allah sarki.
Amma mu
Amma barista, ya kai lokacin ka ci ƙarfin wannan canancin da kamar kake jin cewa ake yi har ka samu kuma ka tabbata akan wannan karatu na law ɗin?
Wannan professor Dudun nan shine mun wannan allurar.
Na'am.
Da ya fito kamar ya mana wani allurar tsafi, sai tsoron gaba ɗaya fita daga gare ni.
Ya fita.
Na daina jin tsoro kwata-kwata. Sai kuma ya gaya mana hanyoyin da za mu bi wanda za mu ƙarfafi turancinmu, wanda dama watakila yana ɗaya daga cikin ma raunin mu aiko. Yawwa, ya ce ga yanda za ku yi, ga yanda za ku yi, ga yanda za ku yi, ga yanda za ku yi. To wallahi tallahi muna yana gama mana, ni dai da na fito sai na daina jin kuma sai ya zo kuma ya ɗan gaggaya mana muhimmancin law ɗin da sauransu. In ma kai kana da wata hamasa ce ta addinin musulunci ko shari'a, sai nuna mana to ai combine kake, in ka fito za ka taimaka masa.
Na'am.
Kamar ya sani.
To barista, za mu karɓi wani kan layi.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Abdulkadir daga Najeriya. Daga ina a Najeriya?
Eh, daga Sokoto.
To daga Sokoto. Masha Allah, yau jama'an Sokoto. Masha Allah.
Ala sarki. A wurin muna kallon ku kuna gabatar da shirye-shiryen barka da sallah.
To masha Allah, mun ma muna marhabin kun, mun ji daɗi da shigowanku. To layin nasa ya yanke. Insha Allah. Tai barista. Na'am.
Eh, to shine na gaya ma wannan dai shine bayanin da ya mana ɗin nan. Shikenan sai na daina jin tsoro.
Na'am.
Kuma sai duk a lokaci ɗaya fa sai kuma na ji ma ina sha'awar wannan abu.
Amma lokacin ka tsaya kan karatun aji ne kawai ko a ka samu wasu wanda suka ringa taimaka maka daga waje?
A ai ya faffaɗa mun, ai ka san da yake filin ne duk ba zai ba da dama a yi wannan abu.
Saboda
Ya gaggaya mana abubuwa kamar strategy, abubuwa da ya kamata mai zuwa ne na tashi tsaye. Wato sai na ce to tunda haka ne, kamar su asalin 'yan boko idan za su yi awa ɗaya akan abu, to ni sai na maida shi awa 4.
Awa 4. Ka linka sau biyu.
Na linka. Saboda ni akwai abubuwa da yawa da yake buƙata su already sun riga sun san shi. Ni kuma nake buƙata a lokacin zan san shi kuma in iya wannan ɗin, iya wannan, iya wannan. To kuma cikin ikon Allah tun da ya mana wannan har na yi na gama ban taɓa faɗuwa ko sau ɗaya ba.
Ya salam, masha Allah.
Kuma 'yan bokon suka ta rizki zubewa.
Ya salam.
Ka ji wani ikon Allah.
'Yan Arabiya suka baje.
Eh, mu dai duk gaba ɗaya wanda suka yi Arabiya wallahi ba mutum ɗaya da ya taɓa faɗuwa.
Eh. Ya salam.
Kuma har muka je law school wanda yake a nan wajen yanda ka san daman kamar wani tsafi.
To barista, za mu sake karɓar wani kan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Abdulkadir, ka sake dawowa.
Eh, na sake da a karamar kallon.
To bismillah Malam Abdulkadir.
Yawa, muna kallon shirye-shiryen ku da barka da sallah, Allah kuma ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin. Amin amin.
Da kuma bakin da suka shigo studio su ma Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin Malam Abdulkadir. Tai Malam Abdulkadir, kana da tambayoyi da kake so ka yi wa malamai, idan kana da kai, in baka da kuma sai mu baka dama ka gaida mutum uku zuwa huɗu.
Sannan kuma barkanku da sallah. A'a, ban da tambayan da zan yi, sai dai kawai Allah ya saka musu da alkhairi.
To mun gode. To gaida mutum huɗu.
Yawa, to ina gaida babana Malam Ahmad Garba Abubakar da yake Sokoto Yabo.
Mm. Mm.
Sannan kuma ina gaida babana da yake Kano.
Na'am.
Sannan kuma ina gaida ɗayan babana, Baba Tanimu, da yake Gombe. Sannan kuma ina gaida goggona, Goggo Marka da take Misau.
Na'am.
Dukkansu da fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
To muna fatan insha Allah wannan gaisuwa ta barka da sallah da kai musu da fatan ta isa gare su. Sannan muna maka barka da sallah kai ma tare da iyalanka gaba ɗaya, da fatan dai za a gama bukukuwan sallah lafiya.
Ga dukkanin alamu ɗa ne ga wancan.
Na ji gaisuwan kamar
Allah ya saka muku da alkhairi.
Eh, na ji kaman haka ne.
Saboda shi wancan yayan shi ce, shi kuma wannan mama shi ce ta mai sauɗin da na Kano, wancan yayan shi ne, wannan kuma baban shi.
Ya salam, masha Allah.
Allah ya saka da
Allah ya saka da alkhairi. Na'am barista, kana ba mu labari.
Eh, to shine ai. To a ina nake? Shine na gaya ma wannan kuma cikin
Da ka je law school.
Da ka je Eh.
ikon law school ma da muka je kuma cikin ikon Allah duka waɗanda ka san lokacin wanda suke yin Arabiyan suka zo suna yin law kaɗan ne. Mu ƴan kankani ne gaba ɗaya, ko ba mu wuce biyar ba a lokacin nan. Duka zunzuru kuma ka san dama ita law ai a bokon ma sai rantsatse. Sai wanda ya rantse.
Sai wanda.
Eh, kuma sai muka je muka shiga damar law school ɗaya ce a lokacin, muka shiga tsagwaron Yarabawa da Inyamurai a lokacin. Ka gane ko da can ma nan ka zo cikin jama'a ka ne da sauran to yanzu sai aka zo ma tsagwaron boko.
Cikin jama'an ka,
To amma cikin ikon Allah kuma duk muka kai labari.
Amma larabcin da kake da shi bai taimaka maka wajen karatun ba?
Ya taimaka mun ƙwarai. Ai ka san na gaya ma combine ake. Mu ƙara ne. Wato muna shari'a muna kuma common law. Ya taimaka mun ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ai saboda wani lokaci ma in aka zo mawadi na shari'a, ai su suke ƙaro mun makin.
Kawai.
Ka gane ko? Sai su tashi wannan raunin.
Wancan raunin da kake da shi.
Wannan raunin da nake da shi. Wannan ɗin ƙarfin nawa.
Saka da alkhairi.
Dama idan na zo, ai dama nan nake, tunda nan na san na fi ƙarfi, to nan nake ba da wuta.
Sai ka daka ne.
Ka gane ko? Sai ya tallafi wannan.
Sai tallafi wancan.
To sai dai kuma da muka je law school babu wannan.
To.
Ba wannan damar. Saboda haka yanzu yan mutubula sara'ir ne. Wannan keke da keke ne wannan. Tsagwaron boko, tsagwaron kulo ne, boko ne zalla.
Boko ne kawai zalla.
To amma ai kaga an riga an horo.
Na'am.
Allah ya taimake mu muka gama.
To masha Allah, tabarakallah.
To daga nan kuma na je ko ya isa ka.
Ina bari za mu je mu sake dawo insha Allah.
To shikenan.
Kar mu bar malam. Malam Shu'aibu, barka dai.
Masha Allah.
Tai malam, mun ji labarin yadda kai mu'amala da abun nan kafofin yaɗa labarai da fara shi da sauransu. Bari mu dawo zuwan ka Sudan. Bayan ka gama jami'a, na san dai an zauna na wani ɗan lokaci, an yi masters sannan aka zo Sudan. Yanzu kana PhD wanda kusan ka kusa gamawa.
Na'am.
Taib, ba mu labarin farkon zuwanka a Sudan.
To alhamdulillah, la shakka, bayan na samu aiki da jami'a, to daga cikin abubuwan da jami'a take ba da dama shine mutum ya je ya karo karatu. To a lokacin na so na tafi, shi Vice Chancellor na jami'an, Professor Izzuddin, ya kwaɗaitar da ni cewa in tafi Malaysia saboda in karfafi Turanci. To ni akwai abokina a nan Sudan da muka yi karatu da shi a jami'ar Musulunci. Kafin nan sai na yi wani lissafi ni da kaina. Na ce to kaga muna siyasa muke yi a Najeriya. Gwamnati takan iya canzawa. Idan na cilla na tafi Malaysia, guri ne da bana tunanin mota ko in ta ɓaci zan iya Zan iya fitowa cikin sauƙi in dawo.
Dawowa gida.
To sai nake ganin cewa ya kamata in tafi gurin da ko da wani abu ya taso zan iya komawa gida.
Ka wannan shi kawai ka kalla kake zuwa Malaysia.
A yana ciki, yana ciki.
Na'am.
Na yi tunanin saboda Nigeria muna kana da experience na canjin gwamnati, da wata gwamnatin ta zo duk wani abin da aka yi a baya za ta rusa shi.
Za ta rusa shi.
Sai na ce to, sai kuma wannan abokin nawa shi ma ya kwaɗaitar da ni cewa me zai sa ba zan so Sudan ba. Shikenan sai na je na same shi, na ce masa to gaskiya ni sa'an nan kuma abu na uku kan turancin.
Ita Sudan ɗin ka santa ne can ko kana jin labarin ta ne?
Na taɓa zuwa Sudan a 2007.
Na'am.
Na zo wani workshop na kwana 10 a nan Sudan. To amma Ba wani saninta, sai dai akwai 'yan uwa da abokan karatu na wanda muka gama sakandare sun zo Sudan sun yi karatu.
Na'am.
Abu na uku daga ciki da ya ƙarfafa ni kuma, me nake son na ce?
Ka kama maganar Turanci.
Yauwa, Turancin kansa. Sai na ce masa ni Malaysian kanta Turancin da nake so ba zan same shi a Malaysia ba, saboda su kansu a waje a aji kawai ake
Me yasa?
Mm.
karatun. Saboda haka idan
Gaskiya ne.
Tun suna nasu yare.
ina son Turanci, ina son society ne da
Mm. Gaskiya ne.
Wanda yake Turanci.
in na fita waje duk maganan da zan yi dole na in yi Turanci.
Gaskiya ne. Mm. Da shi za ka yi.
Mm.
Haka, haka.
Amma idan aji ne, gwara ma in zauna a Nigeria kenan.
Gaskiya ne.
Mm.
Sai na ga cewa, sai na ce masa to gaskiya wa'annan abubuwa guda uku, in ma ina son Turanci, gara na gama karatu in je wata kasa ta Turawa in je in koyi Turanci.
Wanda ake.
Ko ka je wani state ma a Najeriya ɗin wanda yake kaman kudu.
Mm. Ko a Najeriya, eh.
To ai state
Yawwa.
Mm.
kan wanda har Jos.
Aha.
A'a, ya je kudu ma tukun sosai. Ai har
Eh, can da aka
Yawwa.
gwanda ma ya je can dai da ya je Malaysia dan dai neman turanci ne, gaskiya ne.
fi yin shi ɗin ba? Na'am. Mm.
To sai wa'annan abubuwan suka sa sai na je na same shi, na ce masa to gashi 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 ra'ayin da nake da shi. Ya ce to shikenan. Na kaddamar, na samu shi wannan ya neman min admission, ya tura mu. Na taho Sudan.
To so da yawa akan kan je, musamman dai ga wanda bai saba zuwa Sudan ba.
Na'am.
Za ka ji ana cewa an fi Sudan an fi saninta da kusan yaƙi da dai tsadar rayuwa. Yani za ga wani lokaci in dai ka ce za ka zo Sudan, ga wanda bai santa ba, irin abubuwan da za ka yi zai fara faɗa maka kenan.
Na'am. Gaskiya ne, akwai abokanai da yawa da suka kalubalance ni akan wannan.
Mm. Na'am.
Wani ya ce za ka je wani ƙauye, ka je inda in ka dawo ma a ce baka da ma wani ƙima.
Mm. Mm.
Ya kamata ka tafi inda yawa in ka dawo yawa ko can a ba ma batun Laraba ba, a ce
Inda ace za ka je ƙasashen Larabawa masalan can. Eh,
Ko Turawa.
ko ƙasashen Turai ko kuma can inda dama zan tafi tun da farko ɗin.
eh, na'am.
Amma Sudan sunan ma kawai da an ji shi ana ganin cewa wani kaskanci ne ko wani abin nan.
Mm.
To gaskiya wannan sum'a ɗin, kamar yadda ka faɗa, sunan Sudan a wajen mutanenmu wato guri ne na talauci, guri ne na ba dan a yanzu da gwamnatoci suka soma turo ɗalibai su ɗauki nauyi su turo, kuma sun ɗauki kawai Sudan gari ne na musulunci kawai.
Mm. Mm.
Kuma duk inda aka ce musulunci ana ganin kamar almajiranci kawai ake a gurin nan.
Almajiranci, eh.
Saboda haka la shakka akwai wannan ƙalubalen da waɗansu suka.
Amma wannan bai maka tasiri, bai canza maka niyyar da kai ta zuwa Sudan ba.
Gaskiya bai canza min komai ba.
Mm. Ka ɗau azama.
Tunda abin da na faɗa shine ai jami'ar da zan tafi in je in yi karatu jami'a ce ta duniya, International University ne, duk ina ana ji da ita.
Mm. Na'am.
Saboda haka bani da wani kokwanto ko cewa kuma daɗin daɗa kuma ga yanayi na rayuwa wanda kamar yadda na faɗa ina hasashen cewa idan aka samu matsala to fa wani abu zai iya fitowa wanda
Fargaba.
Za ka gudu.
duk wanda yake faɗa maka maganan nan ba abin da zai taimaka maka
Ba abin.
Mm.
Mm.
wataƙila in haka ya faru, kuma gashi ya zo ya faru ɗin.
Mm.
A yanzu yadda aka ɗauko mana an zo an yanke.
Mm. To
Gwamnatin tarayya ta turo mu akan za ta ɗauki nauyi, ta zo ta yanke abin.
amma duk yadda aka yi dai idan ya zamanto an tsayar, dole idan ba za a bari ka ci gaba da karatu ba.
Na'am. Na'am.
Ai aƙalli shi ya kamata a ce dai an dawo da kai gida ka zauna ko?
Kaman
Yani masalan idan an yanke wannan minhan da ake bayarwa, ka
Mina.
eh eh
je kana Malaysia masalan. Aƙalli shai,
wa zai dawo da kai?
Wa zai dawo da kai?
su wanda suka tsaida.
Ba wanda zai dawo da kai.
Ai akwai wanda nake samun labarinsa, wani ɗan Gombe, malam yana ya gama PhD, ya gama rubutunsa, kuɗi da ya rage masa haka ya bar abin ya wasar da karatun ya koma.
Eh, na'am. Mm.
Da kyar ya koma gida.
Subhanallah.
Bai kammala ba.
Mm.
Saboda wannan doka da aka zo aka ba ma son mu shiga.
Ita Sudan kana ganin cewa kenan za ka iya koma ko da ta ƙasa ne da
Kace kan labarinta.
A ko ta kasa zan koma Sudan.
sauran tunda tana kusa.
Nan ka tafi ka shiga Chadi, ka shiga Borno, shikenan ka koma gida.
Eh, wannan an fi sanin shi da wajen ɗalibai Chad Airlines suke ce mashi hanyar ƙasa.
Saboda haka kaga alhamdulillah, kuma gaskiya mutanen Sudan alhamdulillahi.
Eh.
Masha Allah.
Tun da can dama ka zo wannan abun nan ka ce da ka zo yi na kwana 10 kan
Eh, na zo na yi kwana 10 Sudan, amma a lokacin gaskiya Sudan ɗin kam akwai matsala a lokacin.
eh, kuma mm,
Saboda a lokacin da muka zo abubuwa da yawa dai ba su kai yadda suke ba bayan dawowa na yadda na ga ci gaba da aka samu da kuma abubuwa.
mm, ƙwarai kuwa an ci gaba. Ko ma lokacin da muka zo shekara ta 2006 kusan abubuwa za a gansu dai
Na'am. Yes, ba su da abin nan don gaskiya
ba su da abun nan. Amma yanzu masha Allah abubuwa gaskiya in dai ka zo Sudan ka fita ka yi shekara 2, 3, 4 ka dawo, za ka ga abubuwa sun canza, akwai canji.
akwai canji. Gaskiya ne.
Sai malam, zuwanka da ka sauka.
Na'am.
Kana da wani anan ne wanda ka san shi kuke abun nan da shi?
Eh, shine wannan abokin nawa.
Na'am.
Allah ya sa ya kammala shi PhD ɗinsa a Jami'an Musulunci ta Madina. Yana gari.
Na'am.
Saboda haka shi ya je ya tare ni. So ban ma samu wata matsala ba gaskiya.
Ya salam.
Kafin na zo ya kama mun masauki.
Malam, me yasa bai faɗa mana aboki?
Malam yana da tambaya.
Wannan abokin naka me yasa ba kake ɓoye shi?
Dr. Umar Ahmad Zain ɗan Sudan ne.
Masha Allah.
Eh, saboda haka A'a.
Karatun Qur'an nan?
Ba shi ba.
Eh, sunan ne yayi ɗaya.
Eh, sunan ne ya zo ɗaya.
Saboda haka shi ya je ya tare ni, ya kama min masauki matun kafin na shigo Sudan.
Na'am.
Kuma na taho da iyalina. So ya kai mu masauki a nan Arkawit mai inda ake guri ne da ake
Baka bar su ba ka zo ka ga yadda yanayin yake kafin ka kasu?
Eh, ai ni wannan sharaɗi nakan yi shi tun da farko.
Eh, za ka tafi.
Kawai zan ce ni da iyalina zan taho.
Tai malam, ina gani ana nuna mana lokaci yayi. Insha Allah muna da zama na gobe bi idnillah inda za mu ƙara ci gaba daga inda muka tsaya bi idnillah. Masha Allah, labarai masu daɗi wanda kuma wannan abubuwan muna kasu ne saboda ɗalibai da wanda suke karatu su san cewa abunda ka san idan ka sa manufa a gaban kana da manufa, to komai wahala wanda za ka sha idan ka daure kai haƙuri a gaba za ka ga sakamako mai kyau.
Gaskiya ne.
To shi yasa yani za ka zo ka fara abu kana shan wahala ka ce a ni zan daina da sauransu, kamar yadda dai muka ji a labari. Kaga yanzu gashi na an yi haƙuri, yanzu an zo an zama wani abu.
Sai labari.
Sai labari kam. Kuma kaga yanzu labarin kana ba da shi kana jin Nishaɗi, eh.
Nishaɗi.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah za mu sake dawo gobe idan Allah ya kai mu a dai a lokacin da muke zuwa nan ƙarfe 9.
9. 10 ake fara.
9 na Najeriya 9 agogon Najeriya da Nijar, 11 agogon Makkatul Mukarrama, ƙarfe 10 agogon Sudan.
Eh, 9 na Najeriya.
Yan uwa masu kallo da sauraro, lokaci ya ƙare gaba ɗaya, ba za mu samu gaida a madadin duk dai wanda suka taya wannan shirya zo muna kai tsaye muke yi musu godiya gaba ɗaya. Sai mu ce sai dai gobe idan Allah ya kai mu inda za mu sake haɗuwa. Kasance lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Shukran baris.
Afirka TV 3 na muku barka da sallah karama ya 'yan uwa musulman duniya. Afirka TV 3 na muku barka da sallah karama ya 'yan uwa musulman